Bai in gaya muku wani abu. Wato kusa akwai wata ka'ida cikin ka'ida take cewa a duniyan nan gaba ɗaya babu abin da yake alheri ne duka, babu abin da yake sharri ne duka. Alheri duka kaɗai cikin aljanna yake. Duk da wuta ga mumini in ya shiga ba sharri ba ne duka. Idan mumini ya shiga wuta, na hukumu gama duniya kafin mu je wancan, duk abin da ka sani akwai alheri ciki, akwai sharri. Don shi Allah ya ce fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Giya da caca da yake kaba'ir ne, haramun ne, amma Allah ya tabbatar da cewa akwai amfani ga mutane ciki. Duk wani abu da ka sani wanda za a ce wannan abu babu kyau, to ciki ne akwai wani abu mai kyau. Duk wani abu da ka sani wanda cewa mai kyau ne, ciki ne akwai wani bai da kyau. Amma ya shiga aljanna ɗaya ce babu wani abun da babu kyawu ciki. Wuta ga mumini, yadda suke ci abin da amin ciki, idan an ce mutum zai yi sakan 10 ciki, in yayi sakan guda ta ƙonai, akwai alheri, ta kusantar da shi daga aljanna. Ina fata mun fahimta ko? In dai mumini ne wanda za a fi suwa ciki, abin da suke cewa alherin wuta, Allah kada ya haɗa mu da alherin wuta. Abinda amma su alama usula, abin da ya ce abin da alherin ta shine duk ta ƙone ka, ta cire maka kuna ɗaya za ta kusantar da kai ga aljanna. Tayyib, me yasa ni kawo muku wannan? Idan malamai suka ce mace ta yi karatu, kun san shine abin da muke ta watsawa ko? Cewa kamata mata su yi karatu don shi ba a cewa kaza kaza, an hidda Imamu Malik, an yi waye na makarantun mata, ya kamata mata su yi karatu. Amma kusan magabatanmu a nan ƙasa Hausa ba su bari mace ta yi karatu da yawa. Kun wani abin sharri ne ko ba sharri ba ne? Amma akwai alheri ciki. Kun fahimta ko? Akwai alheri ciki, sai dai sharrin nashi ya fi yawa. Idan mace ta yi karatu, to ba ka iya control ɗinta, mijinta ba iya controlling ɗinta. Duk wanda ya yi karatu ba iya controlling ɗine. Wannan ka'ida ne. Don shi 'yan siyasa a Turai ba su taɓa iya samun 'yan daba, saboda kowa ya karatu a Turai. Da haka babu ɗan siyasa da zai zo ya samu suna laƙa mai poster ba, amma laƙa poster ba, ba kamata ya ka laƙa poster kowa ya zo da kai ka ƙara. Bai taɓa yiwuwa ɗan siyasa a Turai ya samu 'yan daba, amma nan za su samu 'yan daba. Saboda me? Saboda babu karatu. A cikin 'yan daban nan insha Allahu da suke bai 'yan siyasa, na tabbata baka taɓa ganin mara da cikurani ya ce ga ce da daba siyasa da gariyo ya ɗauka ba. Baka taɓa ganin graduate ba wanda ya gama university, baka taɓa samun shi cikin 'yan daba ya ɗauki adda yana tafiya. So yanzu alheri ne a ce kowa ya karatu, amma akwai sharri ciki ga 'yan siyasa, sai za su koma samun wannan dominance ɗin. Mutum bai koma tahowa daga airport a biyo shi da yawa inna ana tafiya ana waye ana ɗaga adda. To mace ma haka ne, idan ta yi karatu da yawa control zai yi wahala. Shi inna ardal amanata ala samawati wal arda ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al insan wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman. Shi da adam zaluman ne, mai zan zalunci ne, kowa yana son ya danne mata, ka gane ko, ya sa ta wani abu da ba ba. In ta yi karatu wannan danniyar dole dole sai ka zama mai adalci, shine matsala, ka gane ko? Adalci nan mai wahala, da haka dole dole sai ka zama mai adalci. Saboda ko wani abu aka zo za a yi, mutum ne da mata ta yi suna sallah, bai son sallar dare ne, suna sallah, akwai wani abu da bai son ta gani zuwa saura minti 5, yana zuwa ka zai ja sallah ya tsawaita sallah har minti har wannan lokacin ya yi daidai. Ko da suka zauna zaman tafiya, ko da ya ɗauko su juya ta biyu akwai agogo, sai diba ga saura minti 4, za ka yanzu tahiya mai tsawo zai yi ta minti 4, ka gane ko? Dalili bai yana so ya danne ta kawai take tahiya. Ko da ya gama sallah ya juyo ta sallami ta tafiyar ta. Ya haka ya ce akwai hadisin Sulaim wanda ya sallah tare da Mu'azu bin Jabal da ya kira da uzuri ya sallame ta ya ce ko ce sallah ce ta yi. A tana ya zama maka disadvantage. Ba lahi ba da ka ja doguwar tahiya, duk addu'a da ka samu ka karanta ka yi amfani da shi a cewa advantage, amma bai yi ba yanzu saboda bai saboda karatu matsala ne yanzu, karatu da ya samu matsala. Don haka duk mutanen da kake shugabanci in ka bar su da suka yi karatu da kyau da kyau, to yanzu baka iya, yanzu duk malamin sunan da a Sokoto yana ce muku za a yi mauludi ku taho ku taho, ba zai yi ba, za ku taho ba, shi ne matsala. Amma ina duk ba a yi karatu ba, to da aka ce Allah gafarta mala in za a suna ya zo yanke rago, In za a yi ɗaura aure zo ya yi a kawo mai waye da ya ce a zo mauludi to wa za ku yi? Amma yanzu cewa kai ga kaza ba bid'a ba ne, ga kaza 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 bid'a ne, ba zai yi ba. Don haka duk abin da ya gani sharri ne, akwai alheri ciki. Mace da likely ta yi karatu da yawa, ko na boko ko na addinin duka, da likely mijinta ba zai danne ta ba, danna irin ta zalunci, wayo, dubara, ka gane ko? Ai shi ne ai ba zai yi ba. Wallahu alam.